Manzon Allah ya nuna Ubangiji ta'ala yana ansa addu'ar bawa ma lam yasta'jil, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin rashin ladabi wajen roƙon Ubangiji ka ce ya Allah an samun kafin gobe, ya Allah ga na nan kafin in tashi ka anshi addu'ata. Wanda dai rashin ladabi ne. Sai dai ka ce ya Allah amsa mun gobe ga dama, jibi in ce masa tazartar nan da shekara 2, shekara 3, a'a ba zai baka ma a duniya ba gaba ɗaya, sai an je lahira ya baka aljanna, sai ya ansa ma ta hanyar da dace. Amma in ka ce masa yanzu yanzu ya Allah kafin gobe, wannan kai wa Allah rashin ba ai wa Allah irin manzo Allah ce yana da cikin da Allah baya karɓa. Sai dai ka roki Allah kawai, sai dai ka roki Allah bukatai, kuma Allah na ansa wata ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ka roki abin da ka roka ɗin nan ya baka, sawa masu ko a nesa, ko kuma ka roki wani alkhairi, abin da kake so ka samu mota gida, abin da kake so gida, abin da kake so kaza, Ubangiji ta'ala kuma ya turo wani sharri zai faɗo maka, da kai addu'ar a madadin ya baka wannan alkhairin sai ya kare ka daga wancan sharri. Sai ka roki mota, kaga mota bata zo, wallahi tun ba da nake roƙon Allah mota har yanzu shiru. Allah ya kare ma ta musiba baka sani ba. Wata ta roki miji yau shekara 2 tana zuwa shiru, ta shafa hodar ba wanda ya ce mata komai, sai ta ɗauka Allah bai kula ta ba, baiwar Allah. Ki sani bo wani bala'i kila Allah ya kare mata. Ubangiji ta'ala na ka na hadisi ya tabbata cewa akwai lokacin da musiba ke saukowa daga sama, addu'a ta tashi daga ƙasa, sai su ta kataniya a sama. Suka ga cewa ba ta samu durowa kanka ba. Da musibar na son sai ta faɗo, addu'ar da kai kuma ta tashi ta tokare ta. Akwai lokacin da kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada Allah. Allah baya so ka mutu. Amma abin da ba a son gaggawa, kar kai gaggawa, idan ka yin haƙuri, ista'inu sabari wassala da kuma yin sallah. Domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da ake cimma bukatu da ita. Ina fata an fahimta. Eh, sallan farilla ce, sallan nafila ce, kana ƙoƙarin roƙon Allah buƙatar ka a cikin sallah lokacin da kake cikin sujada. Don manzon Allah ya ce halin da bawa ke zama ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da bawa ke cikin sujada. Yace addu'a yake cewa wato ruku'i ku rinka tasbihi a cikin sa, sujada kuma ku rinka yawaita addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum. Ya dace an samu ku addu'o'in a cikin sallar farilla ce, cikin sallar nafila ce, a qiyamul layl ne, cikin azumi da daddare lokacin da kike cikin sujada, mutum ya faɗi bukatarsa. Ista'inu bis sabri was salat. Lalle ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar abin. Gashi kana haƙuri, gashi kana addu'a a cikin sallah da wajen sallah, to wannan sai ya taimaka masa ya ga har ka kai zuwa ga cin nasara a cikin ma. Amma idan kace zaka yi garaje to ba za ka sanya da cikin buƙata. Inna Allah ma'as sabirin. Lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri, waɗanda suke yin haƙuri wajen yi masa da'a kan abin da ya wajabta musu duk da zukatansu ba sa so, waɗanda suke yi masa haƙuri wajen kaucewa ayyukan sabo, duk cewa zukatansu suna so kuma suna da ikon da in za su yi sabon za su, amma suka baiwa zuciyarsu haƙuri suka kaucewa sabo tun da Allah ya haramta. Waɗanda suke yin haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe su da shi na rashin lafiya, na talauci, na dukkan wata jarraba ta rayuwa da ta shafe su ko ta shafi 'ya'yansu ko wani nasu. Inna Allah ma'as sabirin. Ma'iyya ta Ubangiji tana tare, Allah na tare da su, yana tare da su da ilimin su da jinsu da ganin su da kulawarsu da kariyarsu. Ina fata an fahimta.